Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Muhammad Kasim Umar, shugaban kamfanin M Abba Gallery. Cikin alhini da jimami nake miƙa saƙon jajena ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, musamman 'yan kasuwar Singa wanda ibtila'in gobara ya shafa tun daga wancan karan da aka yi da kuma wannan lokaci. Ga dukkanin abubuwan da muke gani, wannan ibtila'i na gobara ya zama gagarumin al'amari wanda ya kamata lallai lallai mu tsaya mu duba, 'yan kasuwa su ga cewa wane tsari za su zo da shi wanda za su yi amfani da shi wajen kare dukiyoyinsu. Lokaci ya wuce da a matsayinka na ɗan kasuwa, Allah ya baka arziki, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka wayewa, ka ƙi tsayawa ka inganta kasuwancinka. Wannan kira musamman ga matasa. Alhamdulillah, iyayenmu da kakanninmu sun yi ƙoƙari wajen kafa kasuwanci wanda har yanzu wannan abin da suka yi muke mora. To mu kuma matasa na yanzu mun je mun yi ilimi, mun je ƙasashe mun waye, mun ga inda aka ci gaba, har yanzu kuma ba za mu kawo irin wannan ci gaban a garinmu da kasuwanninmu ba. Sai ibtila'i irin wannan ya zo ya dinga laƙume miliyoyin dukiyoyi wadda asarar rayuka. To wannan kiran bayan ga 'yan kasuwa da gwamnati, to na yi shi musamman ga matasa. A tsaya a fito da wani tsari wanda za a ciyar da kasuwancin Kano gaba, wanda ba wani abu da wannan jiha tamu take alfahari da shi sama da kasuwanci, wanda taken kasuwanci, taken jihar ma kenan, Center of Commerce. To wani abu na ci gaba muke kawo wannan jiha tamu?